Duk abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar laifin mazauna yankunan da abin yake faruwa ne, ɓangaren ta'addanci da ake fama da shi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Dukkanin ta'addancin da yake faruwa a dangane da ƙasar ta ita kanta Nijar ba laifin kowa bane in bayan laifin 'yan mazauna yankin inda abin yake aukuwa, ta yadda suke gaza ba da wani gudunmowa akan kama waɗanda ake zargi da yin ta'addancin. Wanda hakan ne ya sa su kuma 'yan ta'addan suke ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Nijar. Waɗansu daga cikin mazauna ƙasar Nijar ɗin ne suka fito domin wanke gwamnatin ƙasar Nijar ɗin akan inda ake ganin laifinta wajen gaza ba da tsaro, ta inda abubuwa suke ta taɓarɓarewa a cikin ƙasar. Wanda a daidai wannan lokaci suke bayyana cewa in dai har za a iya zuwa a yi ta'addanci a yankinka kuma ɗan ta'adda iya yin sati a inda kake ba tare da ka san wane ne ba, to baka damu da shi ba. To lalle babu shakka baka damu da ɗan ta'adda ba, to wata ran zai iya cutata maka. A daidai wannan lokaci dai ana so ya amfani da wannan damar ne don mun zaburar da duk waɗansu mazauna yankin da ake fama da 'yan ta'adda akan cewa su ma su yi ƙoƙarin wajen ganin cewa sun ɗau matakin da ya dace ta ɓangaren hana ta'addancin a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ana cewa gwamnati ita ce wacce take wuƙa da nama akan yin abubuwa da dama a dangane da hari ko kuma dakatar da harin a cikin ƙasar ta Nijar. Lalle babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda ake nema a dangane da ƙasar ta Nijar idan da zai kankama daga wajen 'yan ƙasar. To amma dai a daidai wannan lokaci 'yan ƙasar ba mu san abin da za su fassara ba, za su fassara gazawar gwamnatin ƙasar ne ko kuma dai za su fassara cewa gazawar tasu ce. Wannan dai shine ƙalubalen da ake yi wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin mazauna yankin da ya fi fama da ta'addanci akan inda za su tashi su kare kansu. Allah kuma ya taimake su. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV.